Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan gabar kasuwar musanyar 'yan wasa, inda a nan ne hankalin duniya ya karkata, a nan ne aka fi mai da hankali a wannan lokaci, musamman dangane da jerin ƙungiyoyi da suke yunƙurin inganta tawaga a daidai wannan gabar. Muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban jerin ƙungiyoyin da kuke goyon baya: Manchester City, Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma Liverpool baki ɗaya, har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci a cikin wannan tattauna insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai a daidai wannan gabar, kafin mu je ko ina, ƙasar Super Eagles ta Najeriya ta murza wasa. Kai, kafin Super Eagles ma ta buga wasa, duk waɗanda suke da lambar waya na sun gana haɗe da jerin 'yan wasan Super Eagles ɗin ta Najeriya, Moses Simon da kuma Taiwo Awoniyi baki ɗaya, kamar waɗanda suke da lambobin waya na suka gani. Har da na dangana wannan filin wasa da suka murza wannan wasan sada zumunta na haɗaka na zaman lafiya, mun haɗu da Chidera Ejuke na ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya baki ɗaya, domin ganin cewar mun ɗan tattauna da su dangane da harkar ƙwallon kafa da sauran ababe daban-daban da suka shafi maganar ƙwallon kafa da dai sauransu a daidai wannan gabar. Kwarai ko da gaske mun gana sosai da su, sun murza leda a wannan karawa da aka yi da sauransu. Duk dai ka san yanayin al'amari da ya shafi maganar ƙwallo, to na shiga wannan hauragiyan sosai. An kira ni a waya ya kai sau, ni na zo kawai na ga miss calls ne burjik a waya na. Ni kaina da na ga waɗannan yawan miss calls ɗin, na saka a raina cewa wallahi ban isa in kira kowa ba. Sai dai in zo kawai in ba da haƙuri a hukumance, in ce a yafe ni kawai, shikenan abin da zan faɗa. Amma dai kam an kira ni a waya, ko shakka babu, sai dai godiya kawai lamarin. Ga saƙonni a WhatsApp su ma suna nan gari guda. Bayan da na iya, ni kaɗai ne, wallahi ban isa in yi komai wa kowa a lokaci guda tare ba. Sai ana mun haƙuri ƙwarai da gaske, kuma sai dai mu ce muna godiya 100% kamar da kuke bibiyan wannan shafi a daidai wannan gabar. Mallam, na shiga lamarin jerin 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya nan da kyau. Ƙarshe har gida da suka tafi, sai da har gidan, ka san akwai ogana da muke aiki tare da shi, suna tare kan kan kan. To shi yasa komai tare da mu aka yi wajen ganin cewa komai ya kammala, sun buga wannan wasan sada zumunta, an riga an wuce wajen dangane da wannan wasa da suka murza a daidai wannan lokacin da sada zumunta a sansanin wato sojoji da ke jihar Kaduna na NDA a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta murza wasa. Shugaban magoya bayan Real Madrid Buhari Lawan har da shi a cikin masu korafi dangane da Super Eagles ta Najeriya. Kai, a gaji narke. Billahi lazi na gaji birjik, ga ma ƙarfin hali ne ma kawai ya saka da zo domin ganin cewar babbar ku banza ba. Dan haka dai za mu yi abin a yanda ya zo ne kawai, gobe ma ɗora. Ƙwarai ko da gaske. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya dai a daidai wannan gabar akwai damuwa. Saboda fa tabbas fafutukar da suke na neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tana ƙasa tana dabo a daidai wannan gabar, bayan ɓarin maki da suka a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Afirka ta Kudu a filin wasa da ke birnin Uyo a Najeriya. Super Eagles ta Najeriya ma duk ita aka fara zira ƙwallo a wannan wasa kafin ta warware, inda duk da haka bata samu nasara ba. Kuma abin da yasa nace ta kwafsa shine wasan da aka murza a ranar Juma'a ya tabbata cewar bayan rashin nasara da ƙasar Rwanda ta yi a wannan karawa da suka yi a gasar a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, ya kamata a ce Super Eagles idan ta yi nasara za ta ɗare saman wannan rukuni ne baki ɗaya tare da maki 5. Sai ta sake yin canjaras, bayan ta canjaras guda biyu ta ɗora da wannan ya zama guda uku, wanda wannan ya kasance gagarumin koma baya ƙungiyar, inda yanzu take mataki na biyar a teburin gasar cin kofin a teburin wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Rukunin na ga Aibi kanin Buhari Lawan yana tambaya na dangane da wannan rukuni. Rukunin jerin ƙungiyoyi da ke ɗauke da shi dukkan rukunan. Ana buƙatar jerin ƙungiyoyi, ƙungiya ɗaya ne tag daga kowane rukuni a cikin waɗannan jerin rukunai, domin ganin cewa sun haɗa an fafata kuma an cire jerin ƙungiyoyi da za su gangana domin murza leda a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Abin shi ne Super Eagles ta Najeriya yanzu daga saman wannan rukuni har zuwa kanta kowa maki uku yake da shi. To kaga wannan gagarumin matsala ne kuma babban koma baya ne wa ƙungiyar. Kuma a wannan mataki da ake, Super Eagles ta Najeriya dole ne za ta tunkari jerin ƙungiyoyi da suka haɗa da ita karan kanta ƙasar Afirka ta Kudu, ƙasar Rwanda, Jamhuriyar Benin, Lesotho da Zimbabwe, domin ganin cewar sun sake fafata wasannin da suka fafata baki ɗaya. Inda yanzu sun fafata wasanni uku ne, ga kuma sauran kwanton wasanni 10 suna jiran su a sansanin, ko in ce ga sauran kwanton wasanni bakwai suna jiran su a wato fafutukar neman tikitin shiga wannan gasa. Abin da zan gaya ma shine ko ya kamata mu gode Allah ne ba a zira mana ƙwallaye fiye da yadda ƙasar Afirka ta Kudu, dan a farkon wannan wasan sun tara mana gajiya na gaba, sun tare gida, hari kawai suke kaiwa ba tare da ɓata lokaci ba.
Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma tabbas a sansanin Super Eagles ta Najeriya akwai damuwa ko shakka babu, saboda ba yanda za a iya zama da cewar mun rasa tikitin gasar cin kofin duniya guda biyu a jere. Gashi irin rawar da 'yan wasan mun nan suke taka babu ƙwarin gwiwa a ciki. Taiwo Awoniyi da Moses Simon ba su je wannan sansani ba saboda raunuka da suke ɗauke da shi ƙwarai da gaske. Shi kuma Chidera Ejuke ba a gayyace shi ba ne, shi yasa bai dangana murza wannan wasa ba, shi yasa ya kasance a Najeriya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Mu tsallake waɗannan bayanai, filin wasa na Old Trafford, Manchester United, akwai bayanai kan mai horaswa Erik ten Hag na ƙungiyar. Dan bayanai sun tabbatar da cewa Ten Hag a wannan minti, kamar da ka sani, makomar tana ƙasa tana dabo, amma har yanzu ƙungiyar ta Manchester United bata fidda bayani a hukumance cewa an karkare wannan bincike ba. An bayyana cewa yanzu kuma duk an sake tsallakawa an dangana makon gaba ne na cewar a nan ne za a samu ba'asi dangane da makomar mai horaswa Erik ten Hag a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Abin da zai baka dariya shine wai suna tunanin in suka yanke hukuncin sallaman Erik ten Hag yanzu, shin wane ne zai mai gurbin sa? To mutumin da suke so ya mai gurbin sa Gareth Southgate ne, mai horar da 'yan wasan ƙasar Ingila. Gareth Southgate kuma ya ce ba zai gana da kowa ba, ba zai tattauna da kowa ba dangane da makomarsa sai idan an karkare gasar cin kofin Euro ko kuma kungiyarsa ta adabo da wannan gasa. Mahukunta a United na lissafin kada su sallami Ten Hag ba su da mai horaswa a hannunsu wanda zai mai gurbinsa. Dan rahotannin sun bayyana cewa Southgate shine mutumin da suke lissafin kawa domin ya cike wannan gurbi a daidai wannan gabar. Billahi let's go kawo Southgate kuna ruwa. Southgate bai ma san gabas ɗinsa ba balle yammansa, balle kuma yunkurin sai ta gabas da yamman wani. Kuna cikin damuwa kawai, shine abin da zan gaya muku. Mu tsallake waɗannan bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan minti, ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da United suke zaurci a sansanin Barcelona, musamman Frenkie de Jong a 'yan shekarun da suka gabata. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Frenkie de Jong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ƙi ya amince a rage albashinsa domin ya tallafa ƙungiyar wajen ganin cewa ya ɗan sassauta mata da raɗaɗi da take ciki a wannan minti na ganin cewa bata isa yin cefane irin 'yan wasan da take buƙata ba, saboda ƙalubalen da yake kanta na maganar dakatarwa kan maganar cefano waɗannan 'yan wasa a daidai wannan gabar. Wannan ɗan wasa dai an bayyana cewa ya hau kujerar naƙi, ya ce Allah bai san zancen ba. Shi dai zai ci gaba da murza leda ne kawai kuma a ci gaba da biyan sa albashinsa kamar yadda yake a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a cikin rahotanni. Ina Nura Wailari. An bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona da tana da kuɗi yanzu da za ta fita ne wajen ganin cewar ta ci fano ɗan wasa Florian Wirtz. Saboda mai hoho shugaban daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco yana son Florian Wirtz a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, amma matsalan kuɗi shine damuwar ƙungiyar a daidai wannan lokaci, kamar da waɗannan rahotanni suka bayyana. Duk da cewar shugabar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wato shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya bayyana cewar a wannan minti saura kiris Barcelona ta cimma yarjejeniya tare da samun dama na ganin cewar idan ta ce fanar da ɗaya za ta iya shigo da ɗaya cikin sansaninta ko da tana fuskantar wani ƙalubale a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai in kana fama da wata damuwa, in dai har sunanta rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka gaya musu takamaimai menene ke damun ka, wajen ganin cewar an baka magunguna masu nagarta, magunguna masu amfani, magunguna masu matuƙar tasiri wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure ka kuma samu sauƙi ka ci gaba da taka rawar da ya dace. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aliyu, magani ne mai matuƙar nagarta tare da tasiri da kuma amfani. Magani ne da mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya suka tabbatar da cewar maganin yana da amfani wajen ganin cewar ya baka sauƙi kan matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan magani na Mi'aniyu magani ne da idan Allah zai baka sauƙi zuriyar da kake buƙata dangane da waɗannan jerin cututtuka idan ka dubi wannan lissafi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba, magani da ke ka sauƙi zuriyan wajen matsalan ƙarfin gaba kuma ya baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace, saboda tabbas zai tallafa maka wajen ganin cewar ka taka rawar da ya dace a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka iya samun wannan magani na Red Lion a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Cutar kansa, in kana fama da matsalan kansa ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka karɓi magungunan su masu nagarta da za su baka sauƙi zuriyan kan maganar cutar kansa. Da idan Allah magana zai riga da ya ƙare. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun wannan magani na cutar kansa. Ga maganin cutar wato ulcer a daidai wannan lokaci a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan ulcer, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, sauƙi ya samu da yardan Allah. Ko kana fama da damuwa da ya shafi maganan wato cutar ƙuda, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai za ka iya samun wannan magani da yardan Allah. An hawan jini kake fama da shi, duka akwai maganin su a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan 08025307274 ko kuma 07033773112 domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta, magunguna masu amfani, magunguna masu tasiri wanda za su tallafa maka matuƙa wajen ganin cewar ka murmure a daidai wannan lokaci. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu makale a sansanin Barcelona, wanda ya tabbata cewar ɗan wasa Pau Cubarsi yanzu an yanke hukuncin cewar ba zai dangana gasar cin kofin Euro ba. Gasar cin kofin Olympics nan ne tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya za ta ɗauke shi domin ya je murza leda. Ai ya fiye musu ɗan wasa Lamine Yamal, Fermin Lopez, duka jerin 'yan wasa ne tare da Pedri da aka sanya su a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Spaniya wanda za su dangana ƙasar wato Faransa domin murza leda a gasar cin kofin Euro, kamar da bayanai suka tabbatar. Gwamnati su zaɓa, in Euro Euro, in Olympics Olympics. In an da daga ɗaya daga ciki, shikenan ɗan wasa zai haɗu da tawagar ƙungiyarsa a ci gaba da taka wasa. In ba haka ba, abin da zan gama shine gaskiya akwai damuwa dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ma sauran jerin ƙungiyoyi a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Rikici ya ƙici ya ƙi cinyewa a sansanin Barcelona, musamman kan Joan Laporta da sauran mutanen da suke cikin ƙungiyar. Dan an bayyana cewa yanzu Joan Laporta ya amince cewa tabbas akwai matsala, saboda yana ganin cewar mutane suna nuna rashin goyon bayan su ƙarara a fili dangane da abubuwan da yake, kuma bai ji daɗin wannan lamari ba. Amma ya lashe takobin cewar zai shawo kan lamura nan ba da jimawa ba wajen ganin cewar an gano bakin zaren a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni. Julius Kounde ɗan wasa ne da aka bayyana cewar jerin ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia, musamman Al Ittihad, suna kallon sa kuma suna zawarcin sa a daidai wannan lokaci. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lionel Messi ya ba da ba'asi dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a nahiyar Turai, inda ɗan wasan ya bayyana cewa a wannan minti a duniyar ƙwallon ƙafa baya ƙungiya irin Real Madrid idan aka zo ga maganar samun nasarori, saboda ita ne ƙungiyar da ke riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda Messi ya bayyana. Amma ya bayyana cewa idan har ana maganar taka rawa ne zuriyan a filin ƙwallo, to tabbas babu ƙungiya irin Manchester City a duniyar ƙwallo, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin Lionel Messi, tsohon ɗan wasan Barcelona. Ya bayyana cewa duk ƙungiyar da Pep Guardiola ya san tabbas za a taka rawa, ko da ko menene zai faru, ƙungiyar za ta taka rawa da ake buƙata domin ganin cewa ta ƙayatar da magoya baya, kamar yadda Lionel Messi ya bayyana a daidai wannan lokaci kan wannan wato mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kamar da rahotannin suka bayyana. Kazalika a sansanin Madrid ɗin tun da mun shiga, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid baya da ta kammala kulle yarjejeniyar cefano ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasan, musamman ranar da suka bayyana wa duniya cewar shi mallakin Real Madrid ne ranar Litinin da ta gabata. An bayyana cewar akwai ɗan ƙwarya-ƙwaryan ganawa da aka yi a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, filin atisayen ta Valdebebas, a gaban wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Carlo Ancelotti. Mutane suna magana zai zama matsala ƙungiyar, yi tambaye su, shin wai ta ya za a yi ɗan wasan da yake zura ƙwallaye a kowane wasa zai zama matsala a ƙungiya? Shine tambayan Carlo Ancelotti. Ka gane cewar Ancelotti ya riga shirya samun ɗan wasa Kylian Mbappe a tawagar sakina. Dan bayanai sun tabbatar da cewar Kylian Mbappe tuni tawagar masu horaswa na Real Madrid suka shiga aiki tukuru wajen ganin cewar sun kulle yarjejeniya tsakanin su tare da samun hanyoyin da za su yi amfani da Kylian Mbappe, kamar yadda suka yi dangane da Jude Bellingham a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, kamar yadda bayanai suka tabbatar a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Madrid din dai an bayyana cewa duk da shigowar ɗan wasa Kylian Mbappe, ba ta da shiri ko na minti guda dangane da ganin cewar ta ce fanar da ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan ta na gaba, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kazalika har yanzu a Real Madrid, Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich yanzu kan rahotanni na ƙara ta'azzara ne na cewar zai sabunta kwantiraginsa.
Inda shi ko ɗan wasa Leny Yoro ana ganin zai ci gaba da dakon bayani daga Real Madrid, tunda ta ce masa ya dakata. To yana jira wajen ganin cewa ya samu ba'asi daga ƙungiyar da cewa ya samu masaniya shin zai sauya sheka zuwa wata ƙungiya ne ko zai dakon zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan wasa Alphonso Davies, an bayyana cewa dai abubuwan suna tafiya da ake tsammani a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich, duk da cewa har yanzu makomar ɗan wasan a buɗe take, duba da cewar akwai tayi daga hannun Madrid a hannunsa, akwai tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern din, amma akalarsa ta fi sauyawa ne na cewar zai sabunta wannan kontragi a birnin Munich ta ƙasar wato Jamus, kamar da waɗannan rahotanni suka bayyana a daidai wannan lokaci kan ɗan wasa Alphonso Davies. Leny Yoro shi ma kamar da kaci ƙungiyar tana dakon ba'asi ne daga bakin wato ɗan wasan ka yana dakon ba'asi ne daga bakin ƙungiyar, duba da cewar Madrid tana lissafin cewar idan har bata same su yanzu ba, to a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa kusan kyauta za su shiga ninta, saboda dukansu kontragin su zai kare, musamman Leny Yoro tare da Alphonso Davies din, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ishaqa, wakilin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, na ga bayani da ya turo na cewar mai ɗan wasa wato Toni Kroos zai dawo Real Madrid ya samu wani mataki na aiki a cikin ƙungiyar. Ni dai a rahoton da na karanta cewa aka yi mutane ne ba su fahimci shi ba, amma shi maganar da yake na karamar kungiyarsa ne. Kwarai ko da gaske karamar kungiyarsa da zai buɗe a birnin Madrid shine yake wannan magana na cewa zai zauna a birnin Madrid, amma ba wai zai zauna ya ci gaba da aiki wa Real Madrid ko ci gaba da taka mata wasa ba ne a daidai wannan lokaci, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Za mu jira mu gani. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana Arsenal. An bayyana cewa Victor Osimhen fa yanzu kan yana ruwa, tunda Arsenal hankalinta ya fi karkata ne kan cefano ɗan wasa Benjamin Sesko, kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Arsenal ɗin dai an bayyana cewa ta fara jan jiki dangane da cefano ɗan wasa Martin Zubimendi shi ma, a yayin da ɗan wasan ta nan wato tsakiya Martin Odegaard ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal na kakar ta gabata tare da samun kashi 33 na magoya bayan ƙungiyar da suka zaɓe shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City an bayyana cewa Julian Alvarez ɗan wasa ne wanda yake buƙatar lokacin murza leda, kuma tuni dai jerin ƙungiyoyi musamman PSG ta shiga tattauna da jami'insa na ganin cewa an kammala dukkan abin da ya dace kafin Julian Alvarez ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. City dai an bayyana cewa a wannan minti ba ta da shiri ko na minti guda na ganin cewa ta sahale wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar a matsayin aro, kamar da rahotanni suka bayyana. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City aka bayyana cewa tana nan tana duba lamarin kuma za ta yanke hukunci nan ba da jima ba kan wannan ɗan wasa. Kazalika Tosin Adarabioyo dai tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta tabbatar da kammala ɗaukansa, inda ya kasance ɗan wasa mafi yawan shekaru na farko da ya dangana ƙungiyar ta Chelsea cikin shekaru 2 da suka gabata. Dan wasa Pierre-Emerick Aubameyang shine mutum na ƙarshe da ya fi shekaru da ya dangana ƙungiyar, inda Tosin Adarabioyo shekararsa 26 ne a halin yanzu. An bayyana cewa dai babu wata ƙungiya da take zawarcin Christopher Nkunku. Nkunku kuma yana son zama a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yayin da Liverpool aka bayyana cewa ta sa kafa ta shure bayanai da suka fito da ke alakanta ta da ɗan wasan tsakiya na Atalanta Ederson, kamar da rahotanni suka nuna. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuma kake a faɗin duniya a koda yaushe, musamman a wannan minti. Da fatan za a yafe da kuma za a gafarce ni sakamakon zuwan wannan bayani a taƙaice saboda gajiya da ni. A daidai wannan lokaci nake cewa sai an jima.